أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد مكناهم في ماء مكناكم فيه وجعلنا لهم سمعا وأبصارا وأفئدة فما أغني عنهم سمعهم ولا أبصارهم ولا أفئدتهم من شيء ولا أفئدتهم من شيء إذ كانوا يجحدون بآيات الله وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ولقد مكناهم فيما إن مكناكم فيه وجعلنا لهم سمعا وأبصارا وأفئدة فما أغنى عنهم سمعهم ولا أبصارهم ولا أفئدتهم إذ كانوا يجحدون بآيات الله وكانوا به يستهزئون. Allah Tabaraka wa ta'ala kan wannan aya mai albarka, aya ta 26 a wannan sura ta suratul Ahqafi, a wannan yammaci wanda ya zamanto 7 ga watan Ramadan, wato 1446 Hijiriya, wanda ya dace da 7 ga watan uku miladiya 2025. Insha Allah za mu tashi akan wannan aya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce walaqad haqiqa, wato makkannahum, su adawa mun ba su, mun tabbatar da su wato a cikin abubuwan da ake buƙata na rayuwa. Tamakkuni shine ya zamanto mutum ya samu abin da duk kusan ake da buƙata wanda zai taimake shi ko zai karfafe shi ta wurin cimma manufansa. Idan mutum yana da abu biyu, yana da abin da ake kira wasa'il, yana da abin da ake kira maqasid. Wato wasa'il su ne hanyoyin da zaka bi don ka riski abin da kake da hadafi, kake da manufa a kansa. Wato shi wasa'il hanyar da za a bi ne, sannan shi kuma maqasid shine asalin manufar. Wato duk abin Allah ya karfafi mutum, ya bashi lafiya, ya bashi wadata, ya bashi ilimi, ya bashi hikimomi, ya bashi abubuwa da yawa, sai a ce to Allah ya bashi abubuwa wanda suka tabbatar da shi, kafafunsa suka kafu don ya riski abin da ake buƙata. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ce to hakika su dai adawa mun ba su ƙarfi, sun zamanto mutane ne ta wurin ƙarfin jiki, mutane ne masu lafiya ƙwarai da gaske. Sannan na biyu mun ba su dukiya. Na uku mun ba su nisan kwana, mun ba su ‘ya'ya, mun ba su duk abin da suke buƙata a matsayin a ba su kayan aiki. Domin shi aiki abu uku shine ake kira aiki. Wato na farko a ayyana aikin da ake son a yi, shine abu na farko. Na biyu a samu wanda ya iya aikin a bashi yayi. Na uku a bashi kayan aiki. To ukun nan sun haɗu, kowane aiki ne ko na duniya ko na lahira, za a samu natija, za a samu sakamako wanda zai zamanto wato an samu biyan buƙata. To sai ya zamanto Allah ya ce mun musu irin wannan, mun ba su duk abin da suke da buƙata, ya zamanto sun samu tamakkuni, sun samu tabbatuwa. Wato ma'in makkannahum, abubuwan da ya zamanto fi wadda ku mutanen Makka ma me aka muku, me kuka samu, me kuke da shi? In ta wurin shekaru ne, shekaru nawa za ku yi? In dukiya ne, me kuka mallaka? Wato ana nuna waɗanda suka mallaki abin da ya kai a faɗa, a gani a faɗa, su ma ga yadda Allah ya yi da su da suka bijire masa. Wato sai ya zamanto walaqad makkannahum fima in makkannakum fihi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce waja'alna lahum sam'an, wato muka sanya musu ji. Wato gashi dai suna ji, amma jin ba sa jin gaskiya da shi.
Za su ji duk abin da ake son a ji, amma ba sa jin gaskiya. Wa absaran, aka sanya musu gani, suna ganin abubuwa, suna ganin caccanjawan ayoyin Allah, su ga dare, su ga rana, su ga zafi, su ga sanyi, su ga bazara, su ga kaka, su ga menene, duk abin da ake iya gani suna iya ganin sa, amma gaskiya ne kawai ba sa iya gani. Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya ce wa afidatan, kuma da zuciya wadda za ta fahimci Allah. Bayan ta fahimci Allah Tabaraka wa ta'ala, liyashkuru, domin su gode wa almun'imu, wanda ya ni'ima din. Wato shi Allah Tabaraka wa ta'ala shine mun'im, wanda ya zamanto mai ni'ima, wanda kuma yayi wa halitta ni'imomi da yawa. Qur'ani ya gaya mana wa in ta'uddu ni'matallahi la tusuha. Inda bawa zai irga kidaye kidaye ni'imomin da Allah ya masa, to abin ba za su kirgu ba. Ni'imar ido kawai, in an gaya maka abin da idon mutum yake ɗauke da shi na sirrin Allah da irin abubuwa da Allah ya dasa a ido, idan an ce kawai za a fayyace wannan, sai abun mamaki kawai sai ya cika mutum. Wannan abu ɗaya ne daga cikin ainihin gaɓoɓi waɗanda ake amfana da su na yau da kullum. Domin ɗaya daga ciki shine duk wanda ka gani a duniya, cikin idonsa yana da wani memory card. Wannan memory card ɗin nan ba mu san giga nawa Allah ya sa a ciki ba, amma daga saukan mutum duniya, daga saukansa, duk ganin da ya ana recording, duk abin da ya gani daga faɗowansa ya yi kuka na farkon nan har ranar da zai yi ainihin furucinsa na ƙarshe koma ga Allah, duk abin yana nan, akwai kyamara wadda take ɗaukan wannan abu. Saboda haka sai zamanto duk abin da ake nema, in abin da ya gani ne, to ana da wannan record ɗin, babu matsala akan wannan. Sai zamanto wato suna ji ba sa jin gaskiya, suna gani ba sa ganin gaskiya, suna fahimtan abubuwa na rayuwa da abubuwan da ya dace a aikata, amma sai ya zamanto ba sa fahimtan gaskiya. Wato gaskiya ne kawai ya zamanto matsalansu. To tunda kuma an rasa wannan, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce da muka ba su waɗannan gaɓoɓi, fama aghna anhum sam'uhum wala absaruhum, sai ya zamanto ganin nasu, jin nasu bai amfani ba, sannan kuma ganin nasu ma bai yi amfani ba. Na uku, zukatansu da ya kamata su samu fahimta su riƙi gaskiya, shi ma bai amfane su ba. Saboda me? Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce min wato wala afidatun min shay'in, ya zamanto bai amfane su ba da komai kankantan abu wanda zai zamanto ya gyara tsakanin su da Allah Tabaraka wa ta'ala. Domin a rayuwar duniya, muddin mutum ya iya jin abubuwa na rayuwar duniya, amma ya kasa fahimtan, wato ya ji abubuwan da za su amfane shi na lahira, yana ganin duk abin da zai amfane shi na duniya cikin mu'amalarsa, amma ya kasa ganin na lahira saboda zuciyan ta lalace. Ganin wato gani guda biyu ne, akwai na zahiri, akwai na baɗini. Wannan na zahirin ko ya tabu bai cika cutarwa kamar na baɗini ba. Na baɗini shine ake kama imani, ake gane abin da ake buƙata. Shi yasa za ga wasu sahabbai makafi ne haka, sun sa da matsala na ido. Misali Abdullahi ibn Umma Maktumin, wasu a farkon rayuwarsu ba makafi ba ne, amma kafin komawansu ga Allah sun makance, irin Abdullahi ibn Abbas. Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune da Jibrilu, sai ya zo ya sallama, sai ya hango su suna zaune. To Jibrilu ya shiga tashakkuli da baraka gane mala'ika ba ne, domin mala'iku suna shiga tashakkul, sai ya zo a cikin siffa na dan adam, kamar yadda muka gani a hadisai mabambanta, haka yana faruwa. Da ya zo sai ya hange su suna zaune, sai ya koma. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan wani lokaci sai ya dawo, ya dawo ya ce ai ɗazu na zo sai kuma na ga kana da bako. Ya ce ka gan shi? Ya ce na gan shi. Ya ce ai Jibrilu ne. Ya ce na ɗauka Dihiyatul Kalbi ne, na gan shi a cikin siffa na Dihiyatul Kalbi. Ya ce ba Dihiyatu ba ne, wato Jibrilu ne zuwa wannan siffa. Ya ce ka gan shi? Ya ce na gan shi. Ce subhanallah. Ya ce to shikenan, haka Allah ya kai haƙuri, ƙarshen rayuwanka za ka rasa ganinka. Wato saboda wannan gani da ya na Jibrilu. Shikenan, duk wanda ya san tarihin Ibn Abbas ya san ƙarshen rayuwarsa bai koma ga Allah da idanunsa ba, radiyallahu ta'ala anhu. To wannan sai ya zamanto abin da muka ba ku ba ku yi amfani da shi ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce iz kanu yajhaduna bi ayati llahi, domin sun zamanto suna jayayya da hukunci na Allah Tabaraka wa ta'ala, suna musun aidin ayoyin Allah Tabaraka wa ta'ala, alhujjajil bayyina, hujjoji wanda suka zamanto a bayyane, wanda gashi na a fili, babu wani abun da ya zamanto ya rufe. To mutum ai ba musu da ayoyin Allah ba, ko musu da likita mutum ya ce zai yi abun ba zai kai shi ga mai ido ba. Likita ya ce kaza da kaza kada ka taba, kaza da kaza ka yi amfani da su, ka kiyaye kaza, amru da nahyu, an gaya wa mutum ya ce haba yaro, wadda wannan yaron nawa yake, Bai wuce ma ɗana ƙarami wanda ya zamanto a taurin shekaru ba, to me kuma zai ce zai gaya mini? To idan ya ɗoru akan wannan, to daga ƙarshe kawai sai ya zamanto an samu fitina. Me fitinar? Sai a fada ta inda ba za a fita ba, saboda innal mu'allima wat tabiba kilahuma la yansahani idza huma lam yukrama. Da ainihin likita da malami, muddin ba a musu biyayya akan abin da ake so ba, to har abada ba za a samu natija da ake buƙata ba. Allah ya ce sai ya zamanto suna musun ayoyin Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa haqa ay nazala wa ahada, wato sai ya zamanto ma kanu bihi yastahzi'un, abin da suke izgili da shi sai ya zamanto ya sauka kansu, shine azaba. Wa ahada kuma ya kewaye da su ta kowane fiska, wato sai zamanto wannan azaba ta sauka kansu kuma ta musu ihada, ta kewaye su ta kowane fiska. Shi istihza'i, wasa da ayoyin Allah, shi mutlakan kafirci ne. Saboda haka Qur'ani yake ce mana, qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastazi'un la ta'taziru qad kafartum ba'da imanikum. Shin ayoyin Allah wato da manzanninsa wato kuke istihza'i? Qul abillahi wa ayatihi, da ayoyin Allah Tabaraka wa ta'ala, kamar nan yadda aka gaya mana cewa iskanu yajhaduna bi ayatin lahi, wato da wannan kuke wargi, kuke wasa. Allah ya ce la ta'taziru qad kafartum ba'da imanikum, kada ku yi wa Allah wani hanzari, wato babu wani abun da za ku bayar na hanzari, kun kafirta bayan imani. Wannan sai zamanto ba a wasa da halaran Allah Tabaraka wa ta'ala, ba a wasa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba a wasa da abin da ya zamanto a ayoyi na Allah Tabaraka wa ta'ala. Sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hatta wani abun da manzon Allah yayi amfani da shi, in ka irin asar daban-daban wanda manzon Allah yake yayi amfani da shi, haka suke girmama abun. Asma'u binti Abi Bakrin, yar uwan Sayyida Aisha radiyallahu ta'ala anha, mun karanta a Bulugul Marami cewa akwai rigar manzon Allah a gidansu, suna da rigan da manzon Allah ya amfani da shi. Amfanin rigan ta ce sai mu wanke rigan idan an samu mara lafiya, in an wanke rigan aka shayar da mara lafiya, wannan ruwan sai ya warke, saboda rigan na manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Wannan ke nuna mana cewa duk abin da ya shafi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba sa wasa da shi, ba sa masa riko na ainihin wasa. Mu akwai taguwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ake kiranta Duldulu. Ita wannan Duldulu ita taguwa ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ta zamanto ta yi nisan kwana ƙwarai da gaske. Bayan manzon Allah ta tsufa har haƙwaranta duk ya zube saboda shekaru, amma sahabbai ganin cewa hadimar manzon Allah ne, manzon Allah ya hau ya je wurare daban-daban, da safe kowa ƙoƙari yake ya nika sha'ir ya zama gari ya kawo mata, saboda ba za ta iya cin tsaba ba, wato saboda hidimta mata, saboda ta hidimta wa manzon Allah. To akan wannan izgili da ayoyin Allah kafirci ne. Yanzu abubuwa da dama waɗanda ba abun wasa ba sai a mai da su abun wasa, sai a sa su akan ainihin kafofin wato zumunta na zamani, wato wanda ya zamanto a yi ta a yi dariya, a mai da abun abun wasa. To idan mutum yana wasa da wannan abun, yana jawo mutum fitina a cikin rayuwarsa, daga ƙarshe ya fada mummunan masifa, shine katimatu su'i, shine mummunan cikawa. Kuma a hidima na janibin tasawuf, waɗanda suke da wasa da wannan abun, wato janibi na ɗariƙun sufaye, nan kuma haka abun yake. Shehu Gibrima radiyallahu anhu yana cewa man la'iba bi tariqi la'iba bihi tariqu, duk wanda ya wasa sai ɗariƙa ta yi wasa da shi, duk wanda ya wasa da ɗariƙa, ɗariƙa za ta yi wasa da shi. Saboda haka in mutum ya sa wasa da wargi da izgili da nema mutane magana akan abun da bayi da kan gado, bayi da wani marja'i, ba masdari, ba inda zaka nema masa hukunci, haka kawai mutum ya je ya sa don abun ya yi trending, ya yi ta yawo, a yi ta dariya, to wannan ba karawar fitina ba ne, wadda shi kuma har yanzu abun da ya kamata ne mu kiyaye ƙwarai da gaske. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce haqa bihim ma kanu biyastajun. Na'am.
ولقد أهلكنا ما حولكم من القرى وصرفنا الآيات لعلهم يرجعون.
Na'am, walaqad ahlakna min alqura wa sarrafna alayati la'allahum yarji'un. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce mana haƙiƙa wato ahlakna ma haulakum, ai ku mutanen Makka mun halakar da wato alƙaryu da yawa, wato min ahliha, daga ahlin waɗannan alƙaryu. An ce min alqura, ai min ahli alqura ake nufi, an yi ijazi ne. Wannan sai zamanto an halakar da mutanen Adawa, mutanen Annabi Hudu alaihi salatu wassalam, an halakar da mutanen Annabi Salihu, Samudawa kenan, Mutanen Annabi Salih alaihi salatu wassalam, an halakar da mutanen Annabi Lut, wanda su ma ba su da nisa da ku. Sannan bayan nan an halakar da mutanen Shu'aibu, wato a nan Yaman, a nan Hijr, a nan Saddum, an halakar da mutanen ba Madiyana. Wato duk wannan kuna wucewa, tamurruna alal kulli fi asfarikum, kuna wucewa kuna ganin gidaddajin su, kuna ganin kufai wadda suka zauna, bi'irin mu'attalatin wa asda qasrin mashid. A ga rijiya, tsohuwar rijiya, ga kufayi na suwaye, a na wasu mutane ne, ai sun koma ga Allah. Ga garin amma ba kowa a garin, duk sun halaka. Me ya faru? Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wato haka abun yake, sarrafna al-ayati, wato mun kawo ayoyi, mun maimaita, mun maimaita qabla al-ihlaki, kafin a halakar da su ɗin nan, duk abin da za a musu na an ba su. Kasan ko aikin gwamnati mutum yake yi, idan yayi wani laifi ana iya bashi, wato a masa gargaɗi, ba a rubuce ba, a magana babal, sai a ce masa a kiyaye abu kaza da kaza, ya saba wa ka'ida na aiki, saboda akwai ka'idan aikin gwamnati na civil service rule da financial regulations da sauransu. Waɗannan abun, to abun da ka aikata nan laifi ne. In ya kame shi kenan, daga nan har in bai kame ba, a ce to wannan an bashi wani bai bari ba, to a masa suspension, a dan dakatar da shi zuwa wani lokaci. In har an yi suspension bai bari ba, an rubuta query ya yi answering, abun yana ƙara lalacewa har ya zamanto ya aikata abun da ake kira gross misconduct. In mutum ya aikata laifi wanda matsayinsa a lalacewa ya kai gross misconduct, to kora ne. In an kori mutum, to shikenan, ya zamanto da ana samun duk abun da ake samu, yanzu kuma abun ya lalace, ya zama asfala safilina. To waɗannan abubuwa sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ai duk waɗanda suka kasance suka yi tsaurin kai, suka yi taurin kai a cikin mu'amala, to mun jarrabe su da halaka, wato sun halaka. Kuma ku kun gansu a hanyar Yaman, kuna ganin mutanen Annabi Hudu, a hanyar Sham kuna ganin mutanen Annabi Salihu, wato Samudawa. Idan ba wani bakon abu ba ne Allah ya ce in an taɓa umarninsa zai zamanto yayi hukunci.
الذين اتخذوا من دون الله قربانا آلهة بل ضلوا عنهم وذلك إفكهم وما كانوا يفترون.
Na'am, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce falawla nasarhum alladhina ittakhadhu min dunihi awliya'a qurbana fa alihatan. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce bal dallu anhum wa dhalika ifkuhum wa ma kanu yaftarun. Wato Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce me yasa falawla ay Allah nasaru, wato da mana a ce waɗanda suke bauta wa inna allazina takhazu Wanda suka riga min dunillahi qurban, suka dinga ba da abubuwa wato na ainihin na hadiyya, na ƙoƙari a wurin ainihin wai daɗaɗa wa gumakansu, yadda ka san waɗanda suke cikin abubuwa na cult suke abubuwa na sacrifice, a zubar da jini, a ba da abubuwa, iya in ka ga yadda suke a sa wuri, a yi menene, a yi wasu abubuwa na tarkace wanda zai zama to wasu ana yi wa don a daɗaɗa wa wannan gunkin. Allah ce to duk abin da suka yi wa gumakan nan qurbanan saboda neman kusanci da su, wasu su yi riko da hannuwansu sada su da Allah Tabaraka wa ta'ala. Dama suna cewa wai ma na abudu illa liqarribuna ila Allah zulfa. Wasu suna bauta Allah, suna bauta gunki ne don ya musu sila ya sada su da shi Allah na gaskiya. Subhanallah. To wannan sai ya zama gaba ɗaya lamarin ya lalace. Sun kama gunki wanda baya ji, baya gani, baya taimakon kansa bare ya taimaki wani. Sun rabu da annabin Allah wanda yake karɓar saƙon Allah daga Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda shi zai sada su Allah Tabaraka wa ta'ala kai tsaye a matsayinsa na manzo wanda ya zama to wasila. Shi dama wasila guda uku. Wasila na farko shine koyi da manzon Allah, wanda idan an riƙe shi za a sami da Allah tabbas. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. In dai Allah kuke nufi, Allah kuke so, to ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shikenan sai Allah ya so. To ai Allah annabi za su kama ba gunki. Sai zama to ba su kama Allah ba, su kama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, sai suka kama gunki, suka rasa wannan wasila. Wasila ta biyu shine tabbatuwa akan ambaton Allah, shi ma wasila ne wanda ke sadar da mutum da Allah Tabaraka wa ta'ala har ya kai matsayin faskuruni ashkurku. Don ba ambace ne na ambace ku. Wannan kuma Qur'ani ya gaya mana wasbir nafsaka ma allazina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha. Ka hada kai da mutane suke ambaton Allah safiya da maraice, suna nufin me? Suna nufin zatin Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan shi ma wasila ne da yake hada mutum da Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai abu na uku, fattabi sabila man anaba ilayya. Ka riƙe wato wanda zai riƙe, za ka riƙe zaman to jagora wanda yake komowa zuwa gare ni, wanda ya san yadda tafiyar take, ka riƙe shi saboda ya kawo ka zuwa ga halaran Allah Tabaraka wa ta'ala. Nan kuma shi ake kira da wato ko shehi murabbi, wanda zai baka irshadi, wanda zai dora ka akan abubuwa. Ko a duniya za ka ko yan siyasa za ka sai mutum ya ce maka ai yana da political mentor, akwai wanda mukaddamin sa ne a siyasa, duk abin da ya motsa sai ya gaya masa, ya shi zai ba shi amru da nahyi, shi zai ce a kiyaye kaza, a kiyaye kaza, a kiyaye kaza. Wannan sai a dinga tafiya akan haka. Wato sai ya zama to wani wurin ce ma in ka je ba zuwa za ka yi kamfen za ka je kai ba, in ka je garin ka ce na ce ka ina gaishe su, shikenan an wuce wurin, domin su sun san alaƙar da ke tsakanin mu da su. Wannan ya taɓa faruwa a wani daga cikin gwamnonin mu wanda ya koma ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda ya zama to ɗayan bai ba lokacin yana gwamna, ya zai yi gwamna, ba na mantawa mun yi wannan magana da marigayi gwamnan gobe Magaji Mu'azu, yake cewa da ya zo ya ce min zan je wuri kaza da kaza, ya ce ana ɗauke maka kamfen a gari kaza da kaza da kaza, in ka je ka ce ina gaishe su, shikenan ya wuce. Ya ce idan aka yi zaɓen kuma baka ci wannan wuraren ba, bai kuka da ni ba, zo ga yi. Kaga wannan ana kama wanda an kama shi za a samu kaiwa mafita ne, za a samu natija. To saboda haka gunki, a kama gunki a ce ana son a samu da Allah ba. Wannan kuma makiya Allah suna amfani da irin wannan gaba su ce wai ana riko da waliyai wai saboda ana bauta musu. Ba wanda yake bauta waliyi. To shi waliyi bal ibadu mukramun ne, wato bayi ne wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba su salaha, suka zama mutanen kirki, suka zama to cikin kayan nan na mutum huɗu, minan nabiyina wasu siddiqina wasu shuhada wa salihin. Su kansu Allah suke roƙo, amma shi dama Allah a cikin bayansa akwai abraru, akwai mukarrabu, wato kuma kowa ko ya san matsayinsa, kowa ya san yadda tafiya take. Saboda haka duk wanda kuma ka riƙa a matsayin wali, in yanzu abin da zai baka bai wuce baka abubuwan istighfari ba, ko salatin annabi, ko wasu ayoyin Qur'ani da za a karanta da izini, aw ma fihi zikru sheki aw zikru ghairihi fa fi nida'il abdi aini da bai. Shi Islam ya ce za ka babu wani abun da ake karantawa mai suna ambaton Allah, ambaton wani daga cikin shehi, cikin Shehu na ɗariƙa, misali ka ce ɗariƙar Shehu Tijjani, babu wani wurdi za a ce gashi ka karanta adadin kiran sunan Shehu Tijjani.
Ko adadin kiran sunan Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala ko wani daga cikin halifofin su, a'a, dukansu wato suna tafiya ne akan janibi wanda ya zamanto jagorori waɗanda suke sadarwa zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai dai a ka'ida shi wali ba masumi ba ne, wato ba masumi ba ne a ce baya laifi kamar yadda annabawa da mala'iku suke. A shi mafufi, amma Allah kuma baya barin sa kan kuskure. In ya yi kuskure, Allah zai haska masa, sai ya gane kuskure ne. Saboda haka bai zama musu, sai ya dawo ya tabbata kan abin da ya kasance gaskiya. Shi yasa shi mijin yawa bakin ruwa yake ce mana radiyallahu anhu: walaysa fi shar'il wali ismatu, bal shartuhu Allah ya duma sallatu. Wato ba sharadi ne a walitaka, a tasawuf, a ce wali masumi ba ne. A'a, annabi ne masumi, sai dai shi wali mafuzi ne, wato Allah yana ba shi kariya, in yayi kuskure zai dawo ya gyara kuma a ci gaba da tafiya. Saboda haka duk mu'amalar da mutum zai yi abu da babin da wani daga cikin auliya, ana yi ne a ainihin mu'amala billahi lillahi billahi, amma babu maganar bauta a ciki. Saboda haka in ka zo ma dole sai an gaya maka in ɗariƙar za ka karɓa, a ce kiyaye sallah, yi wa iyaye biyayya. To sallan wa ake wa? Almusalli yunaji rabbahu, almusalli yunaji rabbahu. Idan koyi ne kuma, addini ya goya mana a yi koyi da mutane ma'abuta addini. In ka zo za ka yi sallah, ba za ka ce iktida'an bi rasulillahi ko iktida'an billahi, amma za ka ce iktida'an bil imani, ina koyi da liman. To liman kake bautawa? Waye liman kuma? Eh, an ce za a bauta Allah, ce ka ce kana koyi da liman. Ko kuma yanzu nan mutum ya tashi zai zauna a kujerar musabaka ta Qur'ani, ko local level ko national level, ko abin da ya shafi a je international wanda ake zuwa a yi musabaka na Qur'ani. Kana zama a kan kujerar, abin da za a tambaye ka, wani kira'a za ka yi ƙarƙashin riwayan waye? Da kana zama a kan kujera aka tambaye ka kira'ar waye za ka yi, kace kira'ar annabi. Ka san ba za a yi musabaka da kai ba. Yayin da ka gaya musu sunan ka kawai, kai mahaukaci. Kira'ar annabi? A sai dai ka ce za ka yi kira'ar Nafi'u ƙarƙashin riwayar almajirinsa Warshu ko Kalun ko sauran ƙura'u wanda muke da su. To idan in ka riƙe riwayar Warshu ko riwayar Kalun a ƙarƙashin Nafi'u, Nafi'u da ba sahabi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Eh, shi mai kira'ar ma tukuna, ba masu riwaya din ba. Sai a ce Nafi'u kake bautawa ko kuma Warshu kake bautawa? Babu wannan. Saboda haka akan kowane gaba akwai wanda ya zama toka'i. Shi dai Nafi'u mutum ne babban mutum, bawan Allah daga cikin wanda Allah ya karɓe su, ya karɓi aikin su. Saboda haka ma ya zama to aka ce yana da wani irin karama, in yayi magana sai a ji kamar yana fesa almiski, haka bakin sai yake. Wata rana almajiran suka tambaye shi, akar maka Allah, duk in kai magana sai mu ji kamar an fesa almiski. Yace haka ne, ai mafarki ne na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai na ga manzon Allah yana karanta min Qur'ani akan bakina. Ko ya karanta Qur'ani fifiya, yana karanta min Qur'ani a bakina. Daga na tashi, wato kamshin bakin manzon Allah ne har bakin sa sai zama to yadda ka san ake buɗe Bluetooth, eh, ai kyare shikenan, sai bakin sa ya zama to irin haka. Kage ba sahabi ba ne, amma ga irin matsayin da ya kai a wurin kusanci da Allah. In ka ce kana bin kira'ar Warshu ko kuma kana bin aqida ta Ahlus Sunna ƙarƙashin makarantar Abu Mansur al-Maturidi ko Abu Hasan al-Ash'ari, sai a ce mutum shi su yake bautawa. Wannan rashin sanin ma addini da sanin kan gado da sanin ma inda aka fito da inda ake da za a. Amma saboda haka ne abu wadihan ne, wato ya zamanto waɗanda ake tafiya da su a da'ira na tasawuf, Allah ake nufi, kuma akan haka ake tafiya. Wannan shine hadafin. Ko da wasu sun kawo wani abu na rikici sun yi wasa da shi, kada a ce wai an zargi ko waɗanda suka zama shugabanni a cikin wannan tafiya, wani bakadire ne ga wani wasanni wato a cikin hidimar Kadiriya, ba laifin sai da abin kadir ba, ba shi ya ce masa ba. Shehu Tijjani radiyallahu anhu, aka samu wasu wanda suka zamanto wato virus a cikin hidimar ɗariƙa, suka yi mun suna munanan abubuwa, bai kamata a zargi Shehu Tijjani. Kamar waɗanda suke cewa suke suna ga addinin Annabi Isa ne. Eh, Annabi Isa bai ce su bauta masa, amma yanzu suna bauta masa, sai Allah ya kama Annabi Isa. Wannan haka abu yake. To wannan shi yasa maganar cewa wai an riki gumaka ana bauta musu Saboda haka rikon waliyai su ma haka ne. Saboda haka wannan mummunan fassara ne, kuma fassara ce wanda tafasirin Ahlus Sunnah wal Jama'a tafsirai sama da 700 a duniya ba za ka samu wannan karatu. Sai dai maganganu kawai shazi na Mu'tazila da wanda suke ka ainihin karantarwa na Wahabiyya da abin da ya kamata. Wannan shine saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce me yasa ba su kira su sun ba su gudunmuwa ba? Dama idan mutum ya shiga damuwa masoyansa yake nema, masoyansa su taimake shi, su masa agaji. Saboda haka ma Larabawa suke cewa yurafu ikwanu inda shidda, wato ana sanin masoyi, ana sanin dan uwa lokacin tsanani ne. In ka shiga tsanani masoyinka bai taimake ka ba, dan uwanka bai taimake ka ba, a zahirin lamari shine ba dan uwanka ba ne. Yayin da dan uwanka ne ai da ya taimake ka. To wannan sai ya zama to wani ana ba da abun nan wani bayani mai ban dariya, wai wani matarsa ta haihu yana buƙatar taimako, yan uwan duk suka ɗauke masa wuta, suka yanke masa network, ba wanda ya taimake shi. Shikenan sai wani makwabcinsu shi kuma yana da kemis, sai ya taimaka masa, ya marbi abin da zai taimaka masa, shi kuma sunansa Sunday. Tana nan ana tafiya, aka zo ranar suna, liman ya ce wani suna za a sa, ya ce a sa Sunday. To Sunday kuma sunan waye haka? Ya ce wallahi sunan wani masoyi na ne. Eh, masoyi na ne, ina son na masa takwara. Ya ce a'a, ai sunan bai dace da sunan sahabbai ko sunan mutane ke ba. Ya aka yi? To ya isar da wani sako ne. Eh, saboda ai yan uwan sun zo sunan da sauransu, amma da ba su taimake shi ba, ko ruwan itace ba su ya masa na wankan jego. To wannan shi yasa ya zama to shi masoyi ana neman sa lokacin damuwa, lokacin gudunmawa. To sai ya zama to Allah Tabaraka wa ta'ala ya to su kira gumakan su ma su taimake su, wanda suka riƙa a matsayin neman kusanci zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Bal dallu an Allah Tabaraka wa ta'ala ce ai ma sun bace musu, babu wato an nusratihi, sun bace daga ainihin su taimaka musu waqtul ihtiyaj, lokacin da aka zo lokacin buƙata, sai zama suka ce ba ai ba sun su ba. Saboda haka sai a rabu, istabarra alladhina tubi'u min alladhina tabu wa ra'aw al'azaba wa taqatta'at bihim al-asbab. Wato tsakanin su ya tinke, ya lalace, ce ma wallahi ma kunna mushrike, mu ban ma taɓa yin abin da ya shafi shirka yi wa Allah tarayya wurin bauta ba. Su waɗanda aka bauta sai a ai ba ma su aka bauta, bal kanu ya abuduna jinna, sun bauta wa aljanu ne, mu ba mu suka bauta wa. To daga nan dai an samu matsala, sai ya zama to mu'amala ce wadda ba ta da alfalu, ba ta da ainihin, ba ta haifar da damun ido. Allah Tabaraka wa ta'ala ce wa zalika ifkuhum, wannan ai dama karerayi ne da suka dangana, suka kirkira, suka dangana Allah Tabaraka wa ta'ala cewa Allah yana da shuraka, yana da abokan tarayya. Allah Tabaraka wa ta'ala ce bayi da wani abokin tarayya a cikin halittar sama da ƙasa. Shi ya halicci kayansa mulkan kalkan mulkan adida, halittarsa ne, mallakarsa ne, bayansa ne kuma tabaraka wa ta'ala. Kuma ba shi ne wanda ya kagi halittar ba, wani technology ne da ya gani a wani wuri shi ma ya ɗauko wannan technology ne ba. A'a, shi Allah Tabaraka wa ta'ala halittarsa gaba ɗaya ya ɗauko su ne min adami ila wujudi, daga babu ya zo da su akwai. Kai duk abin da za ka yi abu sai ka samu input. Input ɗin nan wani abu ne za ka mai da shi ya ba da wani natija, sai ya zama to an samu result. Amma shi Allah Tabaraka wa ta'ala baya halitta da asbab, ya khuluqu inda asbab la bil asbab. Duk abin da ka gani kamar sababin ne ba, a'a, Allah Tabaraka wa ta'ala yana yin cire sababin sai ya zama to an yi halitta babu wannan sababin. Wannan saboda isansa tabaraka wa ta'ala, kuma kanu yaftaru, da abin da suka kasance suke kaga, suka kirkira, suka dangana wa Allah Tabaraka wa ta'ala.
وإذ صرفنا إليك نفرا من
وصرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن فلما حضروه قالوا أنصتوا فلما قضي ولوا إلى قومهم منذرين. Nan Allah Tabaraka wa ta'ala zai ba mu wata hikaya mai kai ta faru da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya yi gwagwarmayar kira a zo a bi shari'a, saboda Makka wurin gina tauhidi ana neman mutane su samu Ta Allah cikin sunansa da sifansa da zatinsa da aikinsa da cikin Allah cikin dukkan lamari, sai ya zama to surorin Makka tabbatar da tauhidi suke. To manzo Allah yana ta wannan aiki, yana ta wannan aiki, da aka samu matsala, wato mutane suka yi ka wuya, sai manzo Allah ya ce to bari ya fita gari mana, ya je waje, wato a tafi can wurin Ta'if, a je a kira mutane zuwa ga addinin, saboda su sun zamanto waɗanda suka zamanto saddu an sabilillahi, suna kange mutane. In ma shigowa za a yi sai a ce to ku kiyaye garin nan fa akwai sabon abu, saboda haka akwai wani wanda yake ba mu matsala, sunansa kaza, sunansa kaza. Su sun bata kuma sun kange mutane, wato su karɓi shari'a. Manzo Allah sai ya fita ya tafi Ta'if. To da ya tafi Ta'ifa ya je ya kai wannan sako. Allah sai zo dibino ɗaya ya ce bismillah, ya kai bakinsa, sai adda sai tsaya, ya ce ai wannan garin gaba ɗaya ba mu taɓa jin irin wannan kalmar ba, rabona da in ji an sunan Allah tun barin garinmu. Hakika kai ɗin nan dan uwan wato annabi mu na annabi Yunus. Saboda haka sai ya zo, to da ya koma tun da shi bawa ne, sai aka ga yanayinsa ya fara canjawa tun da ya samu sai sallallahu alaihi wasallam. Wannan abin da ya faru a wannan zuwa ɗa'ikan kenan. A gurguje ana dawowa, sai tunda waɗancan mutane sun yi mummunan mu'amala, sun yi su ba su ma wani karɓa na girmamawa, sai ya zamanto dan sai ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya turo masa aljinun nasibina. Aljinun nasibin sai suka zo suka karɓi musulunci a wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ya zo a zango daban-daban. Akwai hadisin da Abdullahi bin Mas'ud yake cewa wata rana manzo Allah ya ja ni, ya ce raka shi, muna tafiya da muka je wani wuri, sai yayi wani fakatta khatta, sai yayi wani zane, sai yayi wani kaman cycle haka, sai ya kewaye. Da ya kewaye ne ce kaga nan inda na barka, kada ka kuskura ka fita. Idan ka kuskura ka fita daga wannan, ba za mu sake haɗuwa da kai ba sai tashin kiyama. Saboda haka aka ajiye shi a cikin wannan girzi. Manzo Allah ya ce shi dai yana jin muryoyi daban-daban, yana ga wasu abubuwa suna sauka mabambanta da shakkulai daban-daban, yana jin kuma ana karatun Qur'ani, amma ya kasa gane menene. Yace kuma abun ya dame shi, kai ba zai fita bi manzo Allah ba, kai wani abu ya faru ba shi kuma kada ya fita. To sai dai ya tabbata a ciki, a sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya je ya samu da waɗannan aljanu wanda suka karɓi musulunci a wurin sa sallallahu alaihi wasallam, kuma ya karanta musu Qur'ani. Aka ce a cikin abin da ya karanta musu yana daga cikin suratul A'la, ya karanta musu suratul Rahman da sauran wasu suwar a wannan daren. Abin da ya faru kenan. Saboda haka bayan wannan daga baya wasu sun yi ta zuwa. To an ce waɗanda suka fara zuwa wato mutum bakwai ne, a wata riwaya wato mutum tara. Saboda nafar a ƙa'idar larabci mutum abin da bai kai 10 ba ne, wai sarrafna ilaika nafara minan jinni. To za a ce wasu aljanun nan guda bakwai ne, wasu kuma sun ce an ce guda tara ne wanda suka fara zuwa suka karɓi wannan sako na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wai sarrafna ilayka nafara min al-jinni yastami'una al-Qur'an falamma hadaru qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qawmihim munzirin. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce Ka tuna ya Rasulullahi da abin ya kasance lokacin da muka turo wasu daga cikin waɗanda suka kasance aljanu wanda suka zo don su karɓi wato sako. Akwai halittu wanda suna kama da juna amma daban-daban suke, amma dukansu wato kusan jinsi kamar jinsi ɗaya ne, amma suna rarrabuwa. Da ainihin aljani da mala'ika da rauhani, dukansu abubuwan nan suna kama da juna amma aikinsu daban-daban ne. Shi wato mala'ika tajallin Allah ne na sifa, saboda haka ya zama to su mala'iku da'iman da mutanen kirki suke tare, shi yasa ya zama to mala'ika da'iman yusabbihuna laila wannan har lafi, dare da rana ambatan Allah suke, ba sa ainihin tsagaitawa, ba sa ainihin tsayawa. To ya zama to su gaba ɗayan su alkhairi ne, babu magana shari tare da su. Sannan bayan wannan akwai waɗanda kuma suka zamanto su kuma a cikin aljanu akwai wanda suka zamanto wanda min muslimuna min da zalimin, wato akwai wanda musulmai ne, akwai wanda su kuma akasi ne, akwai wanda suka zamanto marada ne, wato marada shayafi, kangararru a cikin hidimar shaidanci. Wato sai zamanto su ma haka yadda muke da rabe-rabe a cikin mu, haka suke da wannan rabe-rabe a cikin su. To wannan abu da ke faruwa kenan. Sannan akwai kuma arwahu wanda suka zamanto a hadimai ne na sunaye. Duk wani suna za a ga yana da wani hadimi wanda yake hidimta masa. To wannan sai zamanto shi mala'ika tajallin sifa ne, shi kuma aljani tajallin aiki ne, shi kuma rauhani tajallin suna ne. To shi kuma dan adam shine wanda yake karɓar tajalliyatu zati, wanda shi yasa ya zama to shi dan adam ba inda baya tasarrufi, saboda a matsayinsa na halifa na Allah Tabaraka wa ta'ala. To su waɗannan aljanu haka suka zamanto suka zo, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya musu bayani. An haɗu ne a wani wuri da ake kira Wadi Nakla. A wannan Wadi Nakla, wani kwari a tsakanin Ta'if wato da ainihin kafin da Makka, ya haɗu da su ya musu irin wannan bayanai, suka tabbata kan haka akan abin da ya shafi janibi na shari'a. Kuma ba su ɗaya ba su biyu ba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wani kaulin an ce su jinnin nasibi nan da ya faru da su a wannan daren su 12,000 ne. Eh, wancan na bakwai bakwai na farko da suka zo su ne farko kamar set na farko, amma da suka biyo baya su 12,000 ne. Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune sai wani ya sallama, sai manzo Allah ya ce ina jin alaman aljani a wurin. Sai ya shigo, yana shigowa sai ya zauna. Manzo Allah ya ce masa ya sunanka? Ya ce sunansa Hamatun Uhaimi. Ya ce daga ina ka fito? Ya ce ya gaya masa. Ya ce tun yaushe kake tare da ainihin wanda suka gabace ni a cikin annabawa? Ya ce ni dai na rayu da Annabi Adamu. Annabi Adamu ina tare da shi, amma lokacin ban karɓi musulunci ba, saboda haka dutsen da Kabilu ya kashe Habilu, ni na miƙa wa Kabilu wannan dutsen. Aka gama Adamu, aka zo shi su, aka gangaro Nuhu, aka gangaro har aka zo kan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shikenan, amma ya musulunta. Yace shi asalinsa babansa shine shi babansa wanda ya zama to Uhaim shine jika ne, direct jika na Iblis. Saboda haka shi danginsa dama ai kana minan jinni fa fasaka. Saboda haka tun wannan lokacin ake ja ake tahowa har ya zo zamanin sai da wujudi sallallahu alaihi wasallam. Su Allah ya musu nisan kwana da yawa, wato su daɗe suna ganin zamanai, wato ba zamani bayan zamani, waɗanda suka karɓi shari'a sai ya zama sun ɗoro a kan shari'a, wanda kuma suka tabbata akan ainihin abu na ɓata, to sai a ga suna abubuwa na cutawa da cutar da halitta. To da suka taro lamma hadaru kaluwa su lokacin da suka zo sai suka ce to ku yi shiru, ku yi shiru, manzo Allah zai karanta mana Qur'ani, wato yastami'una al-Qur'ana, wato suna sauraron karatun Qur'ani daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ya aka zo aka haɗu, manzo Allah na karanta Qur'ani, suka ce wa yan uwansu kowa ya shiru, ba kar a yi magana. Wannan kuma ladabi ne na karantarwa, ladabi ne na karɓan karatu a wurin wanda ya zama to murshidi, a wurin wanda ya zama to murabbi. Wato a yi ladabi saboda in aina magana ko ana surutu za a samu rabuwar hankali, abin da ake buƙata ba za a samu ba. Walan ma kuriya lokacin da ya zama to an gama wannan karatu, manzon Allah ya sallame su, walau wato rajau ila qaumihi, sai suka koma zuwa ga mutanen su munzirin, suka zamanto suna su ma masu gargaɗi, suka zamanto wato wakilan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su aljanu ba annabi a cikin su, babu.
Su annabin mutane shine annabin su. Saboda haka ya zama to, amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da ainihin wakilansa wanda suka ɗauki wannan saƙon suka tafi da shi, suka ci gaba da shiryar da mutane. Kamar haka a da'irar tasawuf za a ga akwai waɗanda suke da ainihin irin wannan matsayi, ya zama to suna ba da ɗariƙu da aura da askarar tarbiyyati, suna ba wa mutane, suna ba wa aljanu, saboda ainihin matsayin da suke kai a cikin janibi na kusanci da Allah Tabaraka wa ta'ala, saboda wirasa, wato saboda wirasa muhammadiyya, wato gado ne dama ka'ida ne wa alal waris mislu zalik, wato wanda aka gada akan ɗauki abu da dama daga gare shi. To saboda haka wannan wirasa sai ya zama to suka tafi munziri na suna masu gargaɗi zuwa ga ainihin jama'a su akan janibi na addinin musulunci.
قالوا يا قومنا إنا سمعنا كتابا أنزل من بعد موسى مصدقا لما بين يديه يهدي إلى الحق وإلى طريق مستقيم.
قالوا يا قومنا إنا سمينا كتابا أنزل من بعد موسى مصدقا لما بين يديه يهدي إلى الحق وإلى طريق مستقيم. قالوا su waɗannan aljanu da suka tafi munziri suka rarraba bayan ƙasa, suna zuwa suna ainihin yi wa ‘yan uwansu inzari, suna musu gargaɗi, sai suka ce ga sabon labari. Qalu, suka ce ya qaumana, ya jama'a, inna sami'na kitaban, mu mun ji wani littafi. Wannan littafi sai suka ce kitaban, littafi wani mai girma ma, wato girman gaske, saboda haka ya zo munakari wal qur'an, wato shine qur'ani, unzila min ba'di Musa, an saukar da shi ne kuma bayan Annabi Musa alayhi salatu wassalam, bi ma'ana bayan saukar da taura. Anan wasu malamai suka ce su waɗannan aljanun Yahudawa ne, wasu suka ce a'a, ba Yahudawa ba ne, ana iya samun nasara. Ai addinin yahudanci da nasaranci abu ɗaya ne, inda aka samu bambanci shine shi annabi Isa da ya zo yana da sabon alkawari wanda ya zama to shi ne Injila, yana da kuma tsohon alkawari shine Attaura. Saboda haka kuma tare ake tafiya da su. Saboda haka abin da suka tabbata kenan, wato suke bayani akan haka. Wannan abin da ya zo ne saboda haka akwai hukunce-hukunce na Taura, akwai hukunce-hukunce na Injila wadda aka taho da su. Musaddiqan, wannan littafi yana gaskata lima bai daidai abin da ya gabace shi na sauran littattafai, bai zaman to yana warware abin da aka aikata ko aka zo da su a littattafan da suka gabata ba. Wato ya hadi ilal haqi, yana shiryarwa zuwa ga gaskiya, wato gaskiya sabiti tabbatacce a babin aqida, a babin ibada, a babin mu'amala, duk ba saba akan haka ba. Saboda shi Abdullahi Gwandu a tafsirin sa fi da ya tawi ya tawi da imani tanzili a cikin fassarar suratul Shura bi da shara'a lakum ad-din ma wasa bihi Nuha wallazi awhayna ilayka ma wasayna bi Ibrahim wa Musa wa Isa an aqimu ad-din wa la tafarraqu fihi kabura 'ala al-mushrikeena ma tad'uhum ilayhi Allahu yastabi ilayhi man yasha wa yahdi ilayhi man yunib. Waɗannan a ƙarƙashin wannan aya ya kawo mana abubuwa guda 11, waɗanda duk waɗannan abubuwa ya ce haka suke a sauran wato a hukunce-hukunce wanda suka gabata, wanda ba saba da addinin musulunci ba. Ya ce akwai abin da ya shafi janibi na tauhidi, kada ita Allah Tabaraka wa ta'ala. Akwai abu na biyu ce as-sala, wato shine ba da sallah da hukunce-hukuncenta da ka'idodin da yadda aka sani. Sannan na uku shi akwai asiyam, akwai azumi. Na huɗu shine ce wafa'u bil Uhud, wato cikawa da alƙawura. Sannan na biyar ya ce ada'ul amana. Na shida ya ce silatul rahim. Yace na bakwai shine wato tarkul kufi, wato a rabu da kafirci, kada a je kusa da shi bare a aikata. Na takwas ya ce shine abin da ya shafi wato hukunci akan abin da ya shafi alƙasu, kisa, an hana kisa, wannan abu shi haka yake a cikin wancan addinai. Sannan na tara ya ce wato fahisha, abin da ya shafi lamari na zina, shi ma haramun ne a wadancan al'ummatai, haka kuma har yanzu zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan na goma ya ce izayatul kalbi, cutar da halitta, nan ma yadda yake haramun a wurin wancan annabawa manzanni, haka yake haramun a cikin al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu na ƙarshe ya ce wa karmun muru'at, da duk wani abin da zai bata mutunci, duk abin da zai bata mutunci. Da waɗannan abubuwa guda 11 Gaba ɗayansu haka yake a cikin wato al'ummatan da suka gabata na shari'a da kuma addini, wanda aka kawo waɗannan ulul azmi guda biyar, ma wasa da shari'a da kuma addini ma wasa bihi Nuha wallazi auhayna ilayka wa ma wasayna bihi Ibrahim wa Musa wa Isa an aqimu dina wala tafarraqu fi. Bayan wannan an kawo su a dunkule haka a suratul Ahzab, wa minka wa min Nuhin wa Ibrahim wa Musa wa Isa ibn Maryam. Wanda zai zama to duka waɗannan wato haka suke. Shi yasa duk mutumin da yake da hankali za a ga duk iya wato ƙoƙarinsa ya zamanto abu uku ba a samu tahaddi akan abubuwa guda uku ba, ba a samu abin da zai yi wa addininsa barazana ba. Abu na farko kenan, mutum ya tsaya wurin kiyaye addini, wato addininsa ya zamanto ya san ya kiyaye ƙwarai da gaske. Abu na biyu, mutum ya kiyaye duk abin da zai shafi mutuncinsa. Duk abin da zai shafi mutunci, iya ƙarfin iya ƙoƙari za ka yi ka zama to ka kiyaye mutuncinka, ka sa shi a cikin wani irin kariya na musamman. Ya sa manzo Allah ya ce, sallallahu alaihi wasallam, ya ce ita kuma wadiya tuhami, ku ji tsoron wurin tuhuma. In akwai wani dan layi, wani dan kwararo wanda za a iya bi shortcut a zo kan hanya, ba sai an bi doguwar hanya ba. Amma hanyar ana samun wasu yan tsagerun yara marasa tarbiyya suna shaye-shaye. To kai kuma kada ka mai da wannan hanyar wurin jin, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin mutum yana iya taka kafan barawo, shi kuma ya wuce ne mai ko zai je masallaci ko zai je wazifa. An hada da shi kafin a gane karatun, a bambance, a tantance, to ya haɗu da wani lamari wanda rai ba zai so ba. To wannan shi yasa ake kare mutunci. Sannan abu na uku shine ya zama to kare lafiya. Duk abin da ya zama to zai shafi lafiya, to mutum ya yi ƙoƙari ya kare lafiyarsa, kada ya yi wasa da ita, saboda in an rasa ta zai zama to hatta ibada da mu'amala na rayuwa duk ba za a yi su ba. Wannan su ne abubuwan da ya kamata mu kiyaye ƙwarai da gaske, wato a kiyaye addini, a kiyaye mutunci, a kiyaye kuma lafiya a cikin duk mu'amala. Yasa za mu koda wannan azumi na Ramadan, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana sumu tasihu, ku yi azumi don ku ƙara lafiya. Wato zai zama to wani daga cikin alkhairin wannan wata shine ƙara wa mutane lafiya, saboda so da dama mutane sukan haɗu wasu larurori ne saboda yawan ciye-ciyen da ba kan gado, har ya zama to an tara abubuwa na rigingimu da rikici da yawa wanda su haifar da abubuwa daban-daban. Saboda lokacin ya yi. Da na?
Akwai tambayoyi.
To, bismillah, bismillah.
To alhamdulillah, da fatan malam ya sha ruwa lafiya. Wannan mai takarda yana cewa, malam, don Allah ina so ka taimaka min da wata addu'a da zan ringa yi in samu sana'ar yi. Ina zaune na rasa sana'ar da zan yi. Akwai wani malam zai bani na addu'a wanda zai wa sana'ar yi, malam ya taimake ni.
Ai shi addu'a abu dai ƙofa ne mai faɗi, wato duk abin da ya aka riƙa don a nemi sana'a ko a nemi mafita, bai yi ba, ban sa abin da ya fi masa sauƙi ba. Nafila ne, karatun Qur'ani ne, wurdi ne, ka san kowa da abin da ya fi masa sauƙi. Amma dai in zai iya ya dinga karanta suratul Zariyat. Ayoyin ta 60 ne. Duk juma'a ya zauna ya karanta ayan suratul Zariyat kafa 60, adadin ayoyinta, amma sai ranar juma'a in ya gama kuma ya nemi abin da zai sadaka gwargwadon ƙarfinsa. Ya riƙi wannan, mu gani zuwa wani lokaci sai mu ji labari.
Sai mai takarda na gaba shi kuma yana tambaya ne malam kan sallar tarawih. Shin da yin ta a jami'a masallaci da yin ta a tsakar dare a gida wanne ya fi?